Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum. Ina ba ku uzuri saboda ina da wani interview ne muke ta yi tun da safe, shi yasa ban samu zuwa da wuri ba. Ai mana afwa. Lum'atul i'tiqad al-hadi ila sabil rashad. Al-yawm nabda bi dirasati kitabin jadidin fi ilm at-tauhid min hadha al-kitab al-mubarak. الجامع المفيد إلى متون العقيدة والتوحيد. لمعة الاعتقاد الهادي إلى سبيل الرشاد. لمعة الاعتقاد littafi ne na Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Yana magana ne akan babi na tauhidi, babi na tauhidi. Shi yasa aka kawo shi a cikin littattafan tauhidi. Sannan ba shi da yawa kuma yana da sauƙi. Littafi ne da yake cike da alƙur'ani, ayoyin alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun salaf akan al'umurul lati tata'allaqu bil aqida al-islamiyya. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: alhamdulillahi al-mahmud bi kulli lisan, al-ma'budi fi kulli zaman, alladhi la yakhlu min ilmihi makan ولا يشغله شأن عن شأن, جل عن الأشباه والأنداد, ونزه عن الصحابة الصاحبة والأولاد, ونفذ حكمه في جميع العباد, لا تمثله العقول بالتفكير ولا تتوهمه القلوب بالتصوير, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له الأسماء الحسنى والصفات الأولى, الرحمن على الأرش استوى, له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى, وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الحمد لله المحمود بكل لسان. Godiya tabbata ga Allah wanda yake abun ku nesanta can bayan ra'ayi, abun godewa a kowane harshe. Me ma'anar abun godewa akan kowane harshe? Don harasan duniya suna godewa Allah, da dabbobi da mutane da wasunsu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. So Allah ta'ala mahmudun ne bi kulli lisan, abun godewa ne da kowane harshe. Kowane harshe yana godewa Allah, babu harshen da baya yi wa Allah godiya, kuma godiyan nan ko yana so ko baya so.
Kakan nan na shiga saboda ƙarar nan tana shiga wani wajen.
Sannan ya ce al-mab'uthu fi kulli zaman, al-ma'budi, Allahu ma'budun fi kulli zaman, yani la yakhlu zamanun illa wa huwa yu'badu. Babu wani zamani da zai zo face ana yi wa Allah bauta. Kaga wannan ya cancanta a gode masa. La yakhlu min ilmihi makan, babu wani wurin da babu ilimin Allah. La tajidu makanan illa wa ilmu Allah mawjudun fihi, wala yashghaluhu sha'anun an sha'an. Babu wani sha'ani da yake shagaltar da Ubangiji, babu shi. Kamar a ce ya zama busy akan kaza bai iya kula da kaza ba, yana lura da abin da ya shafi kula da saukar da ruwan sama, wannan ya ɗauki hankalinsa, bai kula da lamarin masu haihuwa ba. A'a, la yashghaluhu sha'anun an sha'an, sha'anun an sha'an ko an sha'an, duk ana faɗa.
Jalla anil ashbahi wal andad. Kalmar jalla ana nufin ya ɗaukaka, ba shi da wanda ya kama da shi kuma bai da kishiya. Al ashbah jam'i ne na shabih ko ashabahu ko al mushabihu. Jalla anil mushabihi wa jalla anil ashbahi. Al andadu jam'u nidd, bai da kishiya. Laysa lahu kufuwan ahad. وتنزه عن الصحابة والأولاد الصاحبة من أفوا تنزه عن الصاحبة يعني تنزه عن المرأة، ليست له أي مرأة امرأة بيد ماتا ولا أولاد كويايا. ونفذ حكمه في جميع العباد. Hukuncin Allah yana zartuwa a cikin dukkan bayi. Nafaza daga tanfiz ne. La tumathiluhu al-uqulu bitafkir. Al-uqul jam'u aqal, dukkan hankulan mutane ba sa iya misalta Allah. Shi ba abu ne da zaka zauna ka yi tunaninsa ka ga wai kamar kaza yake ba, babu. Wala tatawahhamu al-qulubu bitaswir. Zukata ba sa wahimtar sawwara shi a zuciyarka ka ji kamar Allah kamar kaza yake kamar kaza, babu. Laisa kamithlihi shay'un, ba wani abun da ya kama da Allah. Wa huwa samiul basir, shine mai ji kuma mai gani. Lahul asma'ul husna, wannan duk yabo yake ga Allah mana, haka salaf suke yaban Allah, yana da kyawawan sunan naki. Wasifatul ula, da sifofi madaukaka. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, shine ar-rahman kuma wanda ya daidaita akan al'arshi. Sunan Allah ne ar-rahman, sunansa ne Allahu. Ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ma fi samawati wa ma fil ardi lahu kenan, abinda ke cikin sammai da ƙasai nasa ne. Wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara, wa ma tahta as-sara wa ma tahta al-ard, da abinda ke tsakaninsu da abinda ke cikin ƙasa duk nashi ne. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko da zaka bayyana zance ko ka ɓoye ko ka bayyana, to ai shi ya'lamu sirra, ya san sirri, wa akhfa, da abin da yafi sirri ma boya. Idan na keɓe da ni da kai a ɗaki muka yi magana sirri ne, to abin da ke cikin zuciya kuma akhfa. Ahata bi kulli shay'in ilman wa qahara kulla makhluqin izzatan wa hukman wa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. موصوف بما وصف به نفسه في كتاب عظيم، كتابه العظيم، وعلى لسان نبيه الكريم. أحاط بكل شيء علما والله بكل شيء محيط. وكان الله على كل شيء كاي وكان الله بكل شيء محيطا. وقهر كل مخلوق عزة وحكما، يارين جاي دكا wani abin halitta ta wajen buwaya da hukunci. Wa wasiya kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya yalwaci komai a wajen rahama da ilimi. Ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da ke gaban su, ya san abin da ke bayan su. Wala yuhituna bihi ilma, amma ba su isa su kewaye Ubangiji da ilimi ba. Ma'ana ba wanda isa ya san Allah gaba ɗayansa, amma shi kuma muhitun bi kulli shay, ya kewaye komai tabaraka wa ta'ala. Mawsufun bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabil azim. Allah abin sifantawa ne da abin da ya sifanta kansa a cikin littafinsa mai girma Alqur'ani. Alkitabul azim huna alqur'an, wa ala lisanihi lisani nabiyil karim, da kuma harshen annabinsa mai karamci shine as-sunna. Kenan kaga alkitabu was sunna su ne suke sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa kullu ma jaa fil qur'ani aw sahha anil Mustafa sallallahu alaihi wasallama min sifatir rahmani wajaba al iman bihi wa talaqqihi bit taslimi wal qabul wa tarku at ta'arrud lahu bir raddi wat ta'wili wat tashbih wat tamthil. وما أشكل من ذلك وجب إثباته لفظا وترك التعرض لمعناه، ونرد علمه إلى قائله ونجعل أهدته على ناقله اتباعا لطريق الراسخين في العلم الذين أثنى الله عليهم في كتابه المبين بقوله: والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. وقال في ذم مبتغي التأويل لمتشابهه كل متشابه تنزيله: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani ko ya inganta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama na sifofin Ar-Rahman, Allah kenan, wajabal imanu bihi, dole ne a yi imani da shi, dole. Sannan a karɓe shi da miƙa wuya da karɓa, a amshe shi a miƙa wuya a karɓa. Wa tarku ta'arrudi lahu birraddi wat ta'wili wat tashbihi wat tamthili. وما أشكل من ذلك وجب إثباته لفظا وترك التعرض لمعناه. أي إيماني da Allah a karɓa kuma a daina kutsawa, shine at-ta'arrud. Ta'arrada ya ta'arradu ta'arrudan birradd, kar a juyar da sifofin Allah ko tawili ko tashbihi ko tamthili, kamantawa da misaltawa. Duk abin da ya rikitar, wa ma ushkila min dhalika wajabat ithbatuhu lafzan wa tarku ta'arrud li ma'anahu. Abinda ake gani ya rikitar, to wajibi ne dai a tabbatar da lafazinsa tunda Allah ya faɗa, amma ba sai an kutsa ba wajen nemo ma'anarsa a gane ya yake. Kan misalin ana cewa wajhullah, ana cewa me? Wajhullah. Kad yushkilu hadha al-lafz ala ghayrika, wannan lafazin zai iya rikitarwa, yaya fuskar Allah take? Abu ne mai nauyi ka tabbatar Allah yana da ita, ma'anarsa kuma tunda ba a gaya maka tafsilin yaya take ba, tarki ta'arrud lahu, ba a ce sai ka je ka binciko yaya take ba. Allah yana da, an ce a hadisi wuta za a sa mutane, a zuba mutane, a zuba mutane, tana cinyewa ana zubawa, tana cinyewa ana zubawa, hatta yadha aljabbaru qadamahu, har sai aljabbaru ar-rahman wa huwa Allah, sai ya sanya diddigensa ya danne wutar, zaka ji tana qatin qatin qatin, diddige. Hadha al-lafz yushkil, yaya diddige yake? Diddigen Ubangiji. Ka tabbatar da lafazin tunda annabi ya faɗa, amma ma'anarsa fa yaya yake, kamanninsa, tunda ba yi maka bayani ba dole kai haƙuri. Allah yana da ido, Allah yana da hannu, yaya suke, yaya kamanninsu, yaya girmansu, Allahu a'lamu. Amma dai mun yi imani, mun yi isbati. To wannan shine aqida ta ƙware ta sunna. Amma ahlul bid'i wal ahwa sai su kore lafazin, su ce a'a, bara a ce Allah yana da shi ba dan yayi kama da na mutane. To shine tashbihi ko tamthili. Wa naruddu ilmahu ila qa'ilihi, mu juyar da ilimin sa zuwa ga mafadin shi. Wa naj'alu uhdatahu ala naqili, alƙawalin da nauyin kuma a dora ga wanda ya nakalto shi, in ya inganta shi kenan, babu inganta ba dai wanda ya kawo. Ittiba'an li tariqir rasikhin fil ilm, idan mun yaka mun bi hanyar waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, alladhina athna Allahu alaihim fi kitabihi almubin, wanda Allah ya yi musu yabo A cikin littafinsa mabayyani da faɗinsa warrasikhuna fil ilmi, ma'abota ilimi da suka yi zurfi. In an ce fulanun lahu rusukhun fil ilmi, wani yana da zuzzurfan ilimi kenan. To su duk abin da ya zo alqur'ani cewa suke kullum min inda rabbina, amanna bihi, kullum min inda rabbina. Ya faɗa Ubangiji ya yi magana dangane da zammu mubtaghi tawil, zargin waɗanda suke neman yi wa ayoyin Allah tawili, limutashabihi tanzilihi, akan ayoyinsa waɗanda suke mutashabihai ne na ƙur'aninsa. Allah bai yadda ai tawili ba. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, az-zaygh al-mailu, al-mailu anil haqqi, al-mailu an tariqil mustaqim, fayattabi'una ma tashabaha minhu. Da'iman fi adatihim yattabi'una al-mutashabih, al-ayat al-mushkila al-mutashabiha, ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi, saboda neman fitina da neman tawili wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Irin waɗannan ayoyi mutashabihai ba wanda ya san hakikanin fassarar su da ma'anar su sai Allah. Faja'ala ibtigha'a at-ta'wili alamatan 'ala az-zaygh. Allah ya sanya wanda duk yake karanta Qur'ani yake neman yi mai tawili, to wannan dalili ne na nuna karkacewarsa. Wa qaranahu bi ibtigha'il fitnati fi dhammi, ya cakuɗa shi da kamar neman fitina ne ai wannan a wajen zargi. Thumma hajabahum amma ammaluhu, Allah ya musu hijabi, ya musu iyaka dangane da abin da suka burata. Ammaluhu, ammaluhu daga amal ne, al'amal guri. Wa qata'a atma'ahum amma qasaduhu, ya yanke tama abin da ake tsammanin a samu dangane da abin da suke nufata a zukatansu. Yace kuma ya alamu ta'wilahu illa Allah. In ma sun je sun yi tawilin na banza, tawilin ƙarya, tawilin barna, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Na uku, قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل، رواية كنا في قول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله ينزل إلى سماء الدنيا. To ya fara shiga cikin babi na aqida. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi ma ya kuma yi magana a kansa. Jama'a, an ce Allah yana saukowa, inna Allah Tabaraka wa ta'ala yanzilu ila sama'id dunya. Allah madaukakin sarki yana saukowa zuwa ga wannan sama ta duniya din, as-sama'id dunya, wannan sama. To daga ina yake saukowa? Daga can saman saman ko? Hai. To bari mu ji abin da salaf suka faɗa. Wa inna Allaha yura yawmal qiyamah, shi ma hadisin Bukhari Muslim, ana ganin Allah ranar tashin kiyama. Wa ma ashba hadhihi al ahadith. Yanzu kaga athbata an-nuzul, athbata ru'yat Allah fi hadain al-hadithain, athbata an-nabi sallallahu alaihi wasallam nuzul ar-rabb jalla wa ala, wa athbata ru'yat Allah yawm al-qiyamah. Allah yura, Allah yura yawm al-qiyamah, alaysa dhalika dhalik? Tayyib. Yace nu'minu biha, inji iwaye kenan wannan Imam Ahmad. Nu'minu biha wa nusaddiqu biha la kayfa wala ma'ana wala naruddu shay'an minha wa na'lamu anna ma ja'a bihi ar-rasul haqqun wala naruddu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala nasifu Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsuhu bila haddin wala ghaya laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi wannan littafin yawanci ya fi mai da hankali da magana akan al'asma wa sifat. Aqida Ahlus sunna, Imam Ahmad ya ce, da mun kun ji an ce Imam Ahlus sunna wal jama'a, mun yi imani da waɗannan hadisai da makamantansu, mun gaskata. La kaifa wala ma'ana, ba a cewa ta kaka kai, Wala ma'ana, kuma ba a cewa yaya ma'anar, ma'ana ta yaya da gudu yake gangarowa, a'a matakala yake takawa, ba a sani ba tunda bai faɗa ba. Wala naruddu shay'an minha, kuma ba ma juyar da wani hadisi daga cikin waɗannan. Yanzu yan bid'a koran waɗannan hadisan suke. Dan bid'a ba za ka taɓa ji ya kawo wani hadisin nuzul wai Allah yana saukowa ba, saboda ai aqida shi bai yadda ma Allah yana sama ba. In ko ya zo ya fassara ce Allah yana saukowa, to kenan kaga ya goyi bayan aqidar Allah yana sama. To shi yasa koran hadisan suke yi. Bambancin sunna da bid'a kenan. Wa na'lamu anna ma ja'a bihi ar-rasulu haqqun, ko wala naruddu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, wala nasifu Allah bi akthar mimma wasafa bihi nafsuhu. Ba za mu sifanta Allah da sama da abin da ya sifanta kansa da shi ba. Iya abin da Allah ya faɗa iya nan muka tsaya. Sunna kenan. Bila haddin wala ghaya, babu iyaka ba kaiwa matuƙa. Ga dai aya laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wa naqulu kama qala wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsuhu wa la nata'adda dhalik. Irin abin da ya faɗa haka za mu faɗa, za mu sifanta shi Allah da abin da ya sifanta kansa da shi, wala nata'adda dhalik, ba za mu ke iyakance haka ba. Wala yablughu wasful wasifin, kuma dukkan masu sifantawa ba su isa su kai matuƙar Ubangiji ba. Wane su? Nu'minu bil qur'ani kullihi to muhkamihi wa mutashabihihi, wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi li shana'atin shuni'at ko shuni'at, wala nata'adda al qur'ana wal hadith, wala na'lamu kayfa kunhu dhalika illa bitasdiq ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa tathbit al-Qur'an. Daga cikin aqida ta Ahlus sunna, nu'minu bil Qur'an kullihi muhkamihi wa mutashabihi. Ahlus sunna yayi imani da alqur'ani duka, da ayoyi muhkamai da mutashabihai, masu ma'ana guda ɗaya da masu ma'ana sama da ɗaya. Ba mu kawarwa alqur'ani wata sifa daga cikin sifofinsa, wala nazilu anhu ko nuzilu, daga zala yazulu ne, wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, ba ma kawarwa ko ba ma gotarwa ƙur'ani wata sifa daga cikin sifofin saboda wata shana'a shuni'at. An ce shana'a wato wani abu na barna ko na ta'addanci da aka yi, ko wani ƙarya da ƙage da aka leƙa, duk ana ce shana'a. Sannan mu a aƙidar mu ba ma ƙetare Qur'ani da hadisi, wala na ta'adda al-Qur'ana was sunna, wala na'lamu kaifa kunhu dhalika. Haƙiƙanin shi Allah ba ma gane shi in ba tare da gaskata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da alqur'ani mai girma. Kenan kawai ta hanyar Allah, ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu fahimci Allah din. Wannan maganar waye kenan muka ci? Imam Ahmad. Wa qala al-Imam Abu Abdullah, ga wani kuma Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Abu Abdullah Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Kaga maganganun salaf kenan. Ga wani Imam Ahmad, ga wani Shafi'i. Amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillah, wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inji Imam Shafi'i. Kalam mashhur an Shafi'i. Nayi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah a bisa nufin Allah. Ma'ana na yadda da Allah da duk jawabin da ya zo da shi abin sa yanda yake nufi. Sannan kuma na yi imani da manzon Allah da abin da ya zo daga manzon Allah a bisa nufin manzon Allah ɗin shi ma. Wa ala hada, abu na biyar, daraja as-salafu wa a'immatul khalafi. Akan wannan as-salaf malamai magabata na ƙwarai, wa a'immatul khalaf da manya-manyan malamai na ƙarshen zamani wanda suka zo daga baya, Allah ya yarda da su ya amince musu, akan wannan ra'ayin fa suka tafi. Kulluhum Muttafiquna ala al-iqrar wal imrar wal ithbat lima warada min as-sifati fi kitabillahi wa sunnati rasulihi min ghairi ta'arudin li ta'wilihi. Dukkan su sun yi ittifaki akan tabbatar iqrar. Imrar daga marra yamurru ne, tamurru marra sahabi. Imrar tafiyar da abu, wal ithbat da tabbatar da abin da ya zo na sifofi daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da kutsawa zuwa ga tawili ba. Faja'a rabbuka wal malaku saffan safa, wai waja'a amru rabbika. Allah yana da hannu sai ya ce ai Allah yana da kudura ne, ba sai. Wa qad umirna bil iktifa'i li atharihim wal ihtida'i bi manarihim. An umarce mu da mu yi koyi, iktifa bibiya da koyi, wa man iqtafa atharahum, da waɗanda suka bibici takunsu, mu bi gurbinsu, mu shiryu bi manarihim da haskensu, abinda suka haskaka. Wa huzirna almuhdathati wa ukhbirna annaha min ad-dalalati. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Yace an tsoratar da mu akan muhdathat. Muhdathat kirkirarrun abubuwa na bid'a. Wa ukhbirna annaha min ad-dalalat. An umarce mu, an ba mu labari cewa bid'a suna cikin bata. Kisa duk Ahlus sunna zaka baya san bid'a. La yuhibbuha wa la yu'minu biha. Wa qala an-nabiy alaykum sallallahu alaihi wasallam: alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ku riko, alaikum, ku kama sunnata da sunnar halifofina shiryayyu masu shiryarwa da suka biyo bayana. Ku yi riko, addu, ku ciza, adda cizo, al'abdu a larabci ana nufin mai cizo. Ku cizo, ku riƙe da haƙwaranku masu ƙarfi, ku nisanci ƙirƙirarrun abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun. Albani ya inganta hadisin a cikin Sahih Jami'a kamar yadda kuka gani. Wa kullu dalalatin fi nar a riwayar Imam an-Nasa'i. Abu na bakwai, wa qala Abdullah ibn Mas'ud: ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Kubi, kubi, ittabi'u wa la tabtadi'u, kada ku kirkira, an fa isan muku. Wa qala Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu rahimahullah kalaman ma'anahu, ga ma'anarsa: qif haythu waqafa alqawm, ka tsaya inda mutanen nan suka tsaya, magabatan ka salaf inda suka tsaya ka tsaya. Fa innahum an ilmin waqafu, sun tsaya ne akan ilimi. Duk inda salaf suka tsaya mala akan ilimi suka tsaya. Wa bi basarin nafidin kaffu, da kuma ido mai zartarwa mai kutsawa, suna da basira da shi suka kame. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa, su masu ƙarfi ne akan buɗe duk abin da za a iya buɗewa, kash buɗewa, kashafa an wajhi, ya buɗe fuskarsa. Wa bil fadli law kana fiha ahra, kuma in akwai wata falala to su suka fi cancanta, shine ahra. Fala in qultum hadatha ba'dahum fama hadatha ba'dahum fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum. Malai ce in da ku ce ai an yi bid'a a bayan su, duk ƙoƙarin su, duk himman su, duk wannan yabo, amma an yi bid'a a bayan su. Malai ce fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum, ba wanda ya kirkiri wani abu sai wanda ya saba wa shiryarsu.
Amma in mutum ya bi salaf ba zai zama cikin yan bid'a ba. Wa ragaba an sunnatihim, ragaba an, raghiba an, idan raghiba ta yi ta'addi da an kyama, idan raghiba ta yi ta'addi da fi ƙauna, raghiba an sun kyamata, raghiba fi sun so. So sai ce raghiba an sunnatihim, wanda ya kyamaci sunnansu. Walaqad wasafu ko minhu ma yashfi, sun sifanta abin da zai iya warkarwa a cikin wannan addini. Wa takallamu minhu bima yakfi, sun yi magana da abin da ya isa. Allah sa albarka maganganun da suka yi yayi. Fama fawqahum muhassirun wa ma dunahum muqassirun. Duk wanda ya wuce su yana cikin ya hasarata alama farratu, zai yi nadama kuma ya wuce gona da iri. Wanda ya yi ƙasa da su kuma ya tauye, muqassir. Laqad qassara anhum qaumun fajafau. Wasu mutane sun takaita ba su yi aiki irin na salafu ɗin ba, fajafau sai suka yi jafa'i. Jafa'i wauta da nuna mana mu'amala. Wa tajawazahum akharuna faghalaw, wasu kuma sun wuce su sai suka guluwi gona, wuce gona da iri. Ya alal kitabi la taghlu fi dinikum wa innahum fi ma bayna dhalika la'ala hudan mustaqim. Su dai salafus salih a tsakanin wannan su babu wuce gona da iri kuma su babu takaitawa. La'ala hudan mustaqim, to ku suna kan shari'a wacce take ta daidai. Wa qala al-imam Abu Amr al-Auza'i rahimahullah. Imam Abu Amr al-Auza'i Allah ya masa rahama ya ce, kun ji maganganun salaf ko? Alayka bi athari man salafa wa in rafadaka an-nasu. Kai riko da gurbin waɗanda suka gabace ka, ko da mutane sun kyamace ka. A unguwarku kai dai ne Ahlus sunna, kai riko da sunna. A garin ku kai dai ne Ahlus sunna, kai riko da sunna. Alayka bi athari man salafa wa in rafadaka an-nas. Zai iya yiwa duk ma'aikatan ku kai dai ne Ahlus sunna, duk unguwar ku kai dai ne, sai su yi ta kinka su ta faɗa da kai. Alayka bi athari man salaf wa in rafadaka an-nas. Yani min adati an-nas annahum yarfuduna man yatamassaku bi sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyaka wa ara'a ar-rijal. Kai nesa da bin ra'ayyuka fa na mazaje, ra'ayi. Wa in zakhrafuhu laka bil qawl, ko da sun mai kwalliya da zance na ado, zakhrafa wa zukhrufa, zakharifil qawl, zancen da aka yi mai ado da kwalliya. Ba ruwanka da bin ra'ayi da son zuciyar wasu. Wa qala Muhammad bin Abdurrahman al-Adrami, Muhammad bin Abdurrahman al-Adrami sunan wani ne cikin magabata, babban malami, ya ce wa lirajulin takallama bi bid'ah, ga wani mutum da yake magana ta bid'a, wa da'an nasa ilaiha, kuma yana kiran mutane ma zuwa bid'a. Yace hal, ga abin da yayi masa tambaya, kuma wannan ita ce tambayar da ya kamata duk wani dan bid'a ka rinka mai. Hal alimaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakrin wa Umaru wa Usmanu wa Aliyun aw lam ya'lamuha? Shin wannan bid'a da kake yi, Abu anza Allah ya santa, Abubakar ya santa, Umar ya santa, Usmanu ya santa, Aliyu ya santa, ko ba su sani ba? Qala lam ya'lamuha. Shi dan bid'a sai ce gaskiya ba su san su ba. Qala fa shay'un lam ya'lamu haula'i a'limtahu anta? To abin da duk addinin da waɗancan manyan da aka faɗa ba su san shi ba, kai kuma sai ka san shi. Zikiri ne kuke yi ko salati ne kuke yi ko? Tunda kun ce annabi bai yi ba, Abubakar bai yi ba, to ya aka yi su ba su yi ba, ko kuma kuke yi? Qala afawasi'ahum alla yatakallamu bihi wala yad'u an-nasa ilayhi am lam yasa'ahum? Sai.
Sai sake tambayar su ya ce yanzu bai ishe su ba kada su yi magana da shi, wannan abun ba ya ishe su ba su tsaya akan abin da aka tsaye da su, kuma ba an nuna kada su kira mutane zuwa gare shi ba, ko bai isa ba, ko ba a nuna ba. Wannan nuna yake so ya ce yanzu waɗannan mutane magabata ba abin da suka zo mana ba ya isa ba, kuma ba an ce kada su yi magana akan abin da babu dalili ba. Qala bala wasiyahum, dan bid'a da ce eh ya isan musu. Qala fa shay'un wasiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khulafa'ahu la yasauka anta, yanzu abin da ya isan musu waɗannan kai bai isan maka ba kai, ko kuma addinin da su ya ishe suka tsaya a kansa kai bai ishe ka ba. Fanqata ar-rajul, qala fanqata ar-rajul, sai mutumin nan ya yanke magana babu. Faqala al-khalifatu wa kana hadiran, halifa ya ce a lokacin halifan yana nan, ba faɗi waye halifan ba. La wasa Allahu ala man lam yasa'ahu ma wasi'ahum, kada Allah ya yalwatawa duk mutumin da bai wadatu da abin da waɗannan magabata suka wadatu da shi ba. Muƙabala da ɗan bid'a ai ba ta da wahala, cikin sauƙi take. Na 11, wa hakaza man lam yasahu ma wasi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu wat tabi'ina lahum bi ihsanin wal a'immata min ba'dihim war rasikhina fil ilmi, duk wanda bai ishe shi ba abin da waɗannan suka zo da shi, manzon Allah da sahabbansa da tabi'ai da masu zurfi a cikin ilimi, min tilawati ayati sifat, na karanta ayoyin nan na sifati, wa qira'ati akhbariha, da karanta hadisansu, wa imrariha kama ja'at, da zartar da su kamar yadda suka zo, fala wasa Allahu alaihi, ya ce kada shi ma Allah ya yalwata masa. Wa mimma ja'a min ayati sifati, daga cikin ayoyi da suka zo na as-sifat, ayoyi da suka zo na as-sifat suna nan da yawa malam. Kaga daɗin wannan littafin zai ta zubo maka ayoyi ga sunan, sai ka je kai ta bin tafsiran su. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wa qawluhu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha, ithbatu al yadi fi al ayati al ula wa ithbatu al yadaini fi al ayati al thaniya, wa qawluhu ta'ala ikhbaran an Isa alayhi salam أنه قال تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب، إثبات النفس. وقوله سبحانه وتعالى وجاء ربك، ما أكي تبتر وأنا المجيء زوا. وقوله تعالى هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله، الإتيان أشي قد يأتي الله، البقرة. وقوله تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه، ما أكي سأتبتر أنا الرضا. وقوله يحبونه ويحبهم ويحبونه، me ake so a tabbatar? Al-mahabba. Wa qawluhu ta'ala fil kufari wa ghadiba Allahu alaihim, me ake so a tabbatar ana? Al-ghadab. Allah yana da wannan sifofi ko. Wa qawluhu ittabi'u ma ittaba'u ma askhata Allah, me ake so a tabbatar? Sakhat, as-sukht. وقوله كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل قعدوا مع القاعدين، me ake so a tabbatar? Ha, al-kurhu ko. Wa min as-sunnati, na'am, daga cikin sunna kuma insha Allah shi za mu tashi zuwa qadim insha Allah.